Da akwai wani bawan Allah da yana da tsananin son addini. Lokacin ina limanci a jami'a ta Bauchi, Professor Suleiman ya sani, ko ba zan kira sunansa ma zai gane. Asalinsa ba ɗan Najeriya ba ne, Professor ne ɗan wata ƙasa daga cikin ƙasashen Asia. Amma a lokacin iya da wasu qualities biyu da ina zaton babu wanda ya fi shi. In akwai wanda ya fi shi, Allah bai bayyana mana shi ba. Na farko shine ban san mutumin da ya kai shi ƙoƙari akan yin sallan jam'i ba a duk jami'ar, ban sani ba. Ko ni da nake limanci a lokacin ban kai shi ba. Saboda in dai ba jinya da ya yi ba, wani lokaci ya yi jinya a kai shi asibiti, iyalansa ba sa nan, shugaban Muslim Umma a lokacin ya kai shi, ni ban taba sanin wata ranar da aka yi sallan jam'i baya masallaci a gaba gaba ba. Professor gane shi ko? O ya ma dawo ko? To, amma ba sai an faɗa ba. Na biyu, ɗaukan kuɗi gudumawa a bawa addini a gwargwadon percentage na abin da kake samu, wato percentage da yake bayarwa. Ba dole quantity ya fi na kowa ba, amma percentage wise abin da yake ɗauka a wata yake bayarwa. Lokacin muna gina sabon masallacin Juma'a da muka buɗe shekara 21 zuwa da biyu da suka wuce, ba wanda ke ba da gudumawa percentage wa irinsa. Gabanin ya fara karatun addini duk haka muka same shi. Ya taɓa tarana yake min wata tambaya cewa debate da aka yi tsakanin Allah da mala'iku, wannan na suratul baqarar nan, wai shine debate din. Wa idh qala rabbuka inni lil malaikati, wai debate. Kai na yi wani bugawa, ya ce debate, nace debate, ya ce debate. Yace mun wai wani ɓangare nake, ina side din Allah ne ko na mala'iku? Nace a'udhu billahi. Na yi shuru, nace a'udhu billahi. Yace me yasa nace a'udhu billahi? Nace to ai ko bai dole side din Allah muke bai da kanya. Sai ce but amma argument din mala'iku din ai is stronger. Wai argument din ai yafi ƙarfi. Na ce a'udhu billahi. Ya ce bai sa nake ce a'udhu billahi? Na ce ai duk abin da aka ce Allah ya faɗa shine matsayinsa, ai dole a nan muke, babu zaɓi. Ko ya dace da hankalin mu ko bai dace ba, mu a nan muke. Sai ya ce but amma in kula, argument ɗinsu ya fi ƙarfi. Ai da ya ce musu na san abin da ba ku sani ba, suka ba da kai. Daga baya abin da suka faɗa cewa za ka sa a bayan ƙasa wanda zai ta fasadi da zubar da jini, ba haka yake faruwa ba yanzu? Na ce haka ne. Ce to argument ɗinsu ya fi. Wai dabara aka mun sai suka yi withdrawing kansu, wal iyazu billah. Kuma abin da suka faɗin sai zai faru haka. Shi yana ga side ɗinsu nan a nan yake. Na ce a ba haka addini yake ba. So alhamdulillah, na ɗauki lokaci mai tsawo ina ta har ma in ne idan da sallah sai in tafi gidansa mu ɗan zauna mu yi ta ɗan discussing. Sai Allah ta'ala ya taimaka fahimtarsa sai ta gyaru. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara kyautata mana fahimta. To wannan shine illar wai son addini ko ba karatu. Wai kana tunanin wai debate aka yi, kuma kai wai ka ɗauki side ɗin mala'iku against wai Allah. Ai shi yasa boko ba addini bala'i ne. Wani zai ce ai kuma yan boko ne. Eh, yan boko ne kuma yan islamiyya ne duka. Ai haka ne ai. Amma boko babu addini, to wallahi in kana neman bala'i shine ka samu boko babu addini, musamman ga 'ya'yan waɗanda suke da wadata, babu addini, wal iyadu billah. Allah shi samu wange lafiya. Kana iya gane illar boko ba addini kaɗai ka shiga TikTok kawai. In ka shiga wurin kayawa da za ka gane, ka bi shafunan 'ya'yan wasu ka ga abin yadda yake. Allah ya gyara mana zuriyar mu gaba ɗaya. Na'am. So yi ne ya ce wani side ne ko in an tambaye ka wani ɓangare kake kai ustaz, wani side kake wai? A ka'ida duk abin da aka ce ga ɓangaren da Allah ya faɗa, to a nan ake. Wannan shine addini. Ba kuma dole ne sai abin da aka faɗa wai ya dace da hankalinka ba. Bahaushe ya ce wai shari'a saɓanin mu, ko muka ce shari'a wuce hankali. Ba saba hankali take ba, ta wuce hankalin ne. Na'am. Babi na 82,